Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada da a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya tsaya a tsakanin wannan deba mutum huɗu, a yayin da babban hadiminsa, sadaukin da yake ƙarƙashin rundunarsa, wato Sulaini, ya sami dama ya aikata wannan arnan daji shugabansa gabaki ɗaya lahira. Kasancewar dukkaninsu ragowar mutum huɗun da a da suka taran masa sun riga yanzu sun tara hankalinsu a kan Ahmad. Hakan ne ba Sulaini dama ya sake lallaɓawa ta baya, ya kafta ɗaya daga cikinsu sara, ya kuma tsarge shi gida biyu a lokaci ɗaya. Za ka iya cewa dukkanin cikinsu babu wanda ya kama ƙafar wancan shugaban nasu ƙarfin izza. Mun kusan shi kaɗai ne ya kai matakin wa'adin deba. Hakan ne ma ya sa wataƙila suka ba shi shugaban tafiya. A wajen Sulaini, kashe wannan mutane ko da a ce babu Ahmad wanda yake ɗauke masa hankali, abu ne fa mai sauƙin gaske. Saboda haka dai nan da nan ya ƙara kashe mutum ɗaya. A lokacin mutanen guda uku suka fuskanci cewa ba kawai Ahmad ne matsalarsu ba, a'a, Sulaini ne wanda yake bayansu. Ko da a ce suna fuskantar mutumin gaba da gaba, zai yi wahala su tsira da ransu. A yanzu kuwa da suka juya, abu ne mai matuƙar wahala. Nan da nan suka fara ƙoƙarin juyowa, to amma kuma a lokacin suka fuskanci cewa shi ma fa Ahmad ɗin ba wai za su ɗauke kansu daga gare shi ba, domin dai tuni ya ci gaba da kawo musu sara. Suka tsinci kansu a wani yanayi mai wahala. Idan suka tsaya a haka, Sulaini ya kashe su, idan suka juya, Ahmad ya kashe su. Ɗan wannan kokwanto da suka yi na kimanin daƙiƙa 2 zuwa 3 shi ne ya ba Sulaini dama ya ƙara aika ɗaya daga cikinsu lahira. Dududu cikin ƙasa da daƙiƙa 10 ya kashe deba guda uku. A lokacin Ahmad ya fuskanci cewa tabbas har yanzu akwai rata izza a tsakaninsa da wannan babban hadimi nasa mai suna Sulaini. Za ka iya cewa Ahmad ya samu fasahar da za ta kare shi ta kuma ba shi dama ya tsaya a gabansu. Amma idan dai ba wai kuskure suka yi ba suka ba shi dama, ko kuma idan dai ba amfani da jikinsa ba, zai yi wahala ya iya kashe wannan mutane da suke gabansa. Wato dai sai sun yi sakaci, kamar yadda wancan mai mashin ya yi ƙoƙarin ya soki zuciyar Ahmad, shi kuma Ahmad ya yi amfani da dama maimakon ya kare kansa shi ma ya sare shi. Idan dai ba irin wannan dama ya samu ba, zai yi wahala ya iya kashe deba. Saɓanin Sulaini, wanda ko kaɗan ko kusa da jikinsa ma ba sa iya taɓa. Duk da yake cewa a lokacin da Ahmad ya ƙaraso wajen faɗan mutum biyar ne a kan Sulainin, to amma dai duk da haka ko kaɗan ma babu alamun datti, balantana kai tunanin wani jini a jikin wannan hadimi nasa. Duk da haka Ahmad yana alfahari da ƙarfin izzar da ya samu zuwa wannan lokaci. Nan da nan ya yi tsalle ya afka kan ragowar deba guda ɗaya. Deban ya kukan kura, shi ma ya afka masa. Sai dai wannan deban bai yi gangancin bari Ahmad ya sa takobi a kansa ba. Ya sari takobin ta Ahmad ya ture ta gefe, sannan kuma a lokaci guda duk da nauyin da yake ji ya yi ƙoƙarin ɗaga ƙafa ya daki cikin Ahmad. Ahmad ya ga zuwan ƙafa kuma tabbas ya san cewa wannan duka ne wanda aka ƙirƙire shi ba wai don a yi wa fatarsa illa ba, a'a, cikin jikinsa ake so a daka. Saboda haka dai yana buƙatar ya kauce, domin tabbas idan ba haka ba sai dai ya amfani kuma da magani ya warkar da kansa. Kaban Shisu, kira ɗalasimin Kaban Shisu ya ɓace daga inda yake ya bayyana a bayan mutumin. Yana bayyana bai ma jira ya gama samuwa ba, ya kai wa mutumin suka da takobinsa ta baya. Mutumin ya yi tunanin hakan za ta faru, domin dai tuntuni ya ga wannan fasaha da Ahmad yake amfani da ita. Saboda haka ya ɗan matsa gefe ya kauce wa takobin. Ahmad bai karaya ba, Ya ƙara kai masa sara ta gefen da ya kauce. Mutumin ya sa takobi ya ture. A yayin da Ahmad da wannan deba suke kai komo, tuni Sulaini ya ƙarasa kashe ɗaya deba. Kafin kuma ka ce me wannan ya dira akan wannan deba da suke faɗa da Ahmad. Ko kaɗan ma deban bai kula da zuwansa ba, domin dai yana ta ƙoƙarin kaucewa takobin Ahmad, lamarin da ya ba Sulaini dama ya tsarge shi gida biyu. Har yanzu ba a cika daƙiƙa 20 ba da zuwan Ahmad. To amma kuma wannan deba guda biyar sun rasa rayukansu a sakamakon zuwan nasa. Sulaini ya ɗan ƙura masa ido yana mamakin yanayin yadda Yariman ya samu ƙarin ƙarfi a cikin 'yan kwanaki. Wai shin dama Yariman yana da wannan ƙarfin izza ɓoye musu yake yi? Amma kuma hakan ba abu ne mai yiwuwa ba, tunda yake idan ma an ɓoye wa wasu, shi Sulaini ba za a ɓoye masa ba, kasancewar dai tun Yarima Ahmad yana yaro yake tare da shi, kuma da dama ma daga cikin fasahohinsa shi ne ya koya masa. Hatta wasa da takobi shi ne ya koya masa. Shin me hakan yake nufi? Ahmad ba shi da lokacin yi masa bayani, kuma da yana da lokacin ba zai masa bayanin ba. Abu dai guda ɗaya shi ne da ya sani, tabbas daga wannan rana yaran nasa za su gane cewa yana da sirrika. Wataƙila amsar da zai ba su ita ce ya yi gamo da wani kayan sirri na izza wanda ya ba shi dama yake ƙara ƙarfinsa cikin ƙanƙanin lokaci. Abu ne wanda ya saba faruwa a wannan zamani, mutum ya yi gamo, gamo irin na alheri. Da dama sun yi kaciɓis da laya sun kuma zama manyan shahararrun ma'abota izza. Wasu kuma ma kawai farkawa suka yi suka gansu da sabuwar fasaha irin ta gadon gidansu wadda aka rasa. Idan aka bincika sai a ga can kakanninsu sun riga sun taɓa samun wannan fasaha. Fasahar dai ta ɓace ne kafin a ƙaraso kansu, a yanzu kuma suka farka suka gansu da fasaha. Dukkanin wani abubuwa sun sa Ahmad yana da damammaki da yawa da zai yi bayanin kansa. Daɗin daɗawa ko kaɗan baya tunanin ko da bai yi bayani ba, sojojin nasa za su juya masa baya. Idan ma akwai wani abu sai dai sojojin su cika da farin ciki. Ganin abin da ya faru da wannan jagorori nasu mutum biyar, wanda sai da aka tsamo manya daga cikinsu wanda ba sa jin tsoro, sannan aka tura su su fuskanci wannan kwamanda mai suna Sulaini. Ganin haka, ragowar arnan dajin suka shiga taitayinsu. Dama bai fi da mutum ɗaya ko biyu suka ɗara yawan deban da Ahmad yake da shi ba. A halin yanzu da aka kashe musu wajen mutum bakwai cikin ƙanƙanin lokaci, tabbas deban da Ahmad yake da su ma sun fi nasu yawa. Ko da a ce da Ahmad da Sulaini za su naɗe hannunsu, to fa ko kaɗan arnan dajin ba su da alamun yin nasara. A daidai wannan lokaci, Ahmad ya fuskanci cewa zai fi yin amfani a ƙasa inda sammai suke. Saboda haka ya yi wa Sulaini kallo, kallo mai cike da ma'ana, kafin da ya sauko ƙasa inda sammai suke fafatawa. Duk da yake cewa sammai da deba kowa a jikinsa yana iya tashi sama, to amma abu ne sananne cewa akwai wani mataki wanda dai sammai ba zai iya ci gaba da yin sama ba. Kowa akwai daidai iya saman da yake iya yi, akwai iya tashi saman da zai iya. Saboda haka dai yawancin filayen yaƙi za ka ga an raba su ne gida uku. Akwai ƙananun ma'abota izza da ke can ƙasa wanda ba za su iya tashi sama ba. Akwai kuma sammai wanda za ka hango su a sama. Kana ganin su suna ganin ka, amma su a kan iska suke. Can saman samman kuma wani lokacin ma wasu ba ka iya hango su, sun ɓace a cikin gajimare, su ne deba. A wannan lokaci Ahmad ya sauko daga wancan filin yaƙi na deba ya dawo tsakiya inda samman suke. A yayin da shi kuma wancan filin yaƙin ya bar shi da Sulaini. Ya samu nutsuwar cewa lokaci ƙanƙani Sulaini zai ɗauka ya kawar da su. Dalilin barinsa filin yaƙin deban shi ne mutanensa a nan matakin sammai suna fuskantar samman arnan dajin. Kuma saboda arnan dajin sun fi mutanensa yawa, duk da ƙoƙarin da mutanensa suke da kuma ƙwarewa da suka fi arnan dajin, to amma har kullum akwai amfani a cikin yawa. Hakan ya sa mutanensa da dama suka yi samun ciwuka, wasu ma suna rasa rayukansu. Saboda haka dai Ahmad ya yanke shawara ya sauko ƙasa domin dai ya taimaka wa wannan tawaga tasa. Yana saukowa bai ma tsaya tambayar ba'asi ba, kawai ya afka cikin filin yaƙin. Daɗin arnan daji ba sa wahalar ganewa, yawancinsu kayan jikinsu za ka samu cewa daban-daban ne. Saɓanin tawagar Ahmad wanda gabaki ɗaya kayansu iri ɗaya ne, kana gani ka san runduna ce ta musamman ta gari aka haɗa. Su kuwa arnan dajin banda kasancewa ma kowa a jikinsu za ka ga ya shafa wata kala ko ƙasa a kan fuskarsa. Za ka samu cewa da damansu kowa shigarsa daban ce, wasu ma kayansu a yaƙe yake. Ahmad ya afka musu da sara da suka. Duk inda ya bayyana baya yin cikakkiyar daƙiƙa 5 sai ka ga ya ƙara kiran Kafanshisu ya bayyana a wani wajen. Ya zama kamar wani ɗan ƙaramin hankakan mutuwa wanda yake zagayawa yana ɗiban rayukansu. Duk inda ya yi kawai sai dai ka ga kayuka suna tashi suna yin sama. Wannan sammai ba su ma kai ga gane wane ne yake kashe su ba, ballantana ma su yi tunanin yin maganinsa. Haka dai Ahmad ya zame musu wani alaƙaƙai. A sau da dama idan irin wannan ya faru a filin yaƙi, za ka samu cewa sadaukan da suke filin yaƙin sun firgita. Wannan firgita da za su yi ita ce za ta cire musu sha'awar yaƙin da kuma sa su ma rasa dukkanin wani shiri da suka yi. A halin yanzu ma abin da ya faru kenan. Ganin wani mutum ya sauko daga sararin samaniya inda manyansu suke faɗa ya shigo cikinsu, suka shiga firgici. Na farko ma dai, shin Deba ne? Idan Deba ne sun riga sun san cewa babu yadda za su yi da shi, ko da zama ya yi ya tanƙwashe ƙafa, suka zo suka yi ta saransa ba za su samu nasara ba. Ballantana ma kuma saransu yake yana neman rayukansu. Wani abu da ya ƙara kashe musu gwiwa shi ne, suna da cikakken masaniyar cewa manyansu Deba sun fi Deban da suke cikin garin yawa. Saboda haka sun samu nutsuwa cewa idan ma wani zai sauko daga filin yaƙin na sama sai dai ya zama ɗaya daga cikinsu. To amma me ya sa wannan farin mutum ya sauko? Shin hakan yake nufin tuni an fi ƙarfin Debansu kenan? Wannan abu ne wanda ya taka rawa muhimmiya wajen kashe musu gwiwa. Sai dai kuma ko kaɗan ba su da wata mafita. Iyakacin gudun da suka yi na ƙoƙarin juyawa su tsere, iyakacin yanayin yadda Ahmad yake ƙara bin su. Hasali ma ba jimawa suka gane cewa wanda suka tsaya suka ƙi guduwa sun fi yin nisan kwana. Ragowar kuwa da suke juyawa su fita da gudu, ta kansu Ahmad yake farawa. Ba jimawa tawagar Ahmad suka fara shewa cikin alfahari suna kiran sunansa. Kafin ka ce mai wannan, gabaki ɗaya filin yaƙin ya samu wani canji na musamman. Nan da nan wannan tawaga ta arnan daji sammai suka fuskanci cewa fa lallai ba su da nasara a wannan rana. Mutanen da suka tura ta ƙasa an gama da su. Ga shi na filin yaƙin na sama ma babu alamun nasara, su ma kuma da suke tsakiya suna fuskantar barazanar cewa za a iya ƙarar da su idan abin ya ci gaba da tafiya a haka. To amma kuma waye zai kawo masa agaji? Tabbas babu, domin kuwa kafin ma ka ce cikakkiyar minti 5 ta yi, Ahmad ya ƙarar da su gabaki ɗaya, duk kuwa da cewa adadinsu ya haura 2000. Bayan ya kammala, bai tsaya ɓata lokaci a ƙasan ba, ya fito da maganinnika daga cikin jakarsa ya kuma rarraba dukkanin wanda suke da rauni a cikin jakarsu a jikinsu. Dukkanin wanda ya karɓi maganin sai ya kalli Yarima cikin tambaya. Yariman baya tsaya ɓata lokaci, kawai yana gyaɗa musu kai, alamun dai su haɗiye maganin. Abin mamaki, Duk wanda ya haɗiye maganin kawai sai ya ji wani ƙarfi a cikin jikinsa, sannan kuma nan da nan ya ga ciwukansa sun fara warkewa. Ahmad bai tsaya ɓata lokaci ba, ya tashi sama ya kuma koma sararin sama cikin gajimare inda Deban suke fafatawa. A wannan lokaci ne ya ga abin al'ajabi. A nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilbafos, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.